Sai Allah ya ce bima sabaru, saboda hankurin da suka yi a nan duniya. Kaji ko malam, ba haka nan na aka addini, kowa ka gani abin da yake so ne ya dahi yana biya. Hankuri ake yi, hankuri ake yi, ba a cewa a yadda ake so. Ko baka yi hankuri don Allah ba, za ka hankuri harkar duniya. Dole ka ci bane kuma ka yi hankuri. Awo, in ka gagara masallaci ka masu ba a kira sallah ba, za ka je ka bi layi, ka bi layin banki tun 12 har a zuhu rana na bugunka, ka tafi to kar ka tsaya. Awo, shi wajen wa'azi ba akwai fanka da komai ba, to za ka shiga layi rana. Ka je makaranta ticket na 200 jikka guda, sai ka sati guda kana zuwa, sai an kawo gare ka ya rufe taga ce kawai ce sai jibi, kuma ka zo gobe layi ya dawo ƙarshe. Dole ka bi layi. Hakuri ake wurin bin Allah. Ba ka haƙuri a harka addini kai dole ka hita aje siyasa da kai, ka je birni aje kawai, sara suka, a yi haɗari, a yi menene. Dole ka ce cin kasuwa, dole ka je da kuɗi, ka sha rana, ka sha sanyi, ka sha ruwan sama, a yi haɗari, ku kakkare, a gwaggwalje wasu su mutu. Addini shi ma haƙuri ake yi ba. Ka gani bi masu sabaru, saboda hakurin da suka yi. Sai ka gani kai kan ba gani, ka ji kana son abu sai ka bar shi, ka saba da abu ka rabu da shi. Wane kana so ne kun saba, dole ka ja layi da shi ko kuruta gaba ɗaya. Awo, haka nan ake yi. Kana ji kaza kana so ne, amma ha in ka bi shi wallahi nan za a samu matsala. To aljanna ita da tabbas malam, wanga na duniya bai da tabbas. Kana iya ka ki samu, ko ka samu ɗayan biyu ne, ko dai ya kare ya baka, ko ka kare ka bashi. Ma har lokacin ka ya yi tsawon kenan, ka more haka kare ka bashi. To shine abin nan. To haƙuri ake, don haka a yi haƙuri wurin bin Allah. Haƙuri daman nau'i uku ne. Akwai haƙuri wurin yi ma Allah ɗa'a, da haƙuri wurin barin sabon Allah, da kuma haƙuri akan abubuwan da za su samu rayuwa, musibu na abin da ɗan adam bai so saboda bin Allah da yake yi. To shine nau'in haƙuri guda uku. Shi ake so mutum ya samu wurin bin Allah, ka yi haƙuri, barin saba mai ka yi haƙuri. Abin da zai same ka ga addini malam ka shirya, wallahi sai ya same ka. Gwargwadon fahimtar ka ga addini da riƙon ka da shi, gwargwadon yadda za ka haɗu da jarabawa, gwargwadon da kake soko soko ba ranka ba masu abin da kai jahili ne na faskara da gatari, gwargwadon za ka ba wanda damu da kai malam, baka cikin tsari ba, ba alisafi da kai, ba ruwan kowa da kai. To haka abin yake. Allah ya tsare mu kuma ya datar da mu. To ka gani jannatan wa harira, jannatan ake nema kenan, gidan aljanna gaskiya ne akwai wannan. Allah madaukin sarki ya yi tanadi. Harir shi dai alhariri wanga da kaji shi yasa an ka haramta ma maza, mu musulmai musa alhariri, sai dai me, sai dai mata. To a aljanna ana sawa sai wani dan ɓangare na alhariri inda bai wuce tafin yatsu 5 4 ba, a yatsu 5 ko yatsu 4, yadda ruwayoyin suka zo, yatsu 4 zuwa 5, a yi ma kwaɗo ko cin baki ko kaza da shi. To shi aka ba da dama, ma dai ka sa duka alhariri silk mai kauri da mai taushi da mai sulbi da kyalle, haka suke nau'i uku. Alharir, akwai addibaj, sannan akwai mai, akwai ɗayan istabrak, haka suke. Haka alhariri yake kashe uku. Akwai mai kauri thick one, akwai kuma silk one, wanga to shi ɗaya ne turawa ke magana, kaga larabci ya hisu faɗi. Mai sulbi da kyalli shine silk, ai alhariri ne. To akwai kuma wanda yake shi taushi gare shi. To duka musulunci ya hana mana namiji ya sa. Da kaji an ce wanga silk ne, haramun ne gare ka kasa. In ma ka ta saba ka gano da duk ka gano silk ne kawai ka rabu da shi. Mata suke sa wannan. Mun gane abin ko? Allah madaukin sarki ya samu dace. To a can aljanna za a sa, kuma ka gani aljanna ba irin na nan duniya ba ne, ma'ana ana nuna ma aljanna dai akwai tufafi na isa waɗanda mutane za su sama da. Wa athbata ru'yatal mu'minina lahu ta'ala.